Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kirawo al'umma cewa da su miƙa kawunansu zuwa ga Sayyidina Rasulullahi. Duk abin da ya hukunta shine daidai. Duk abin da ya hukunta kada ka ji wannan abin ya ma ƙanƙayi. Duk abin da ya zama ya yi umarni ka ji wannan abin shine daidai. Duk abin da ya saba da koyarwarsa ka ji bai ma ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Su miƙa wuya, su miƙa wuya zuwa ga annabi. Ya zama duk abin da ya hukunta an yadda. Haka ake so ka zama. Duk abin kuma da ya saba da koyowarsa, in dai ya saba da ko daga waye zo, in dai ya saba da hanyar manzon Allah ko da waye zo, to ba a ce ka bi ba. Shi shi kadai ne bin sa, ka bi shi kawai. Ka gane baka gane ba, ka fahimta baka fahimta ba, in yi haka to yi, in ya ce la kawai a'a. Shi shi kadai ne wanda ka bi shi, ka bi shi, mahaifinka ma sai ka rabu da shi akan in ya kauce wa annabi. Kowa sai ka rabu da shi, kowane ne sai ka rabu da shi in ya kauce wa manzon Allah. To Allah ya kira al'umma, hakan Allah yake so al'umma su yi wa manzon Allah irin wannan biyayya. To idan ka duba sai ka ga ita ma habarar Allah, sai ka ga uwa haka take yi mu'amala da manzon Allah. Sai ka ga yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya hukunta yayi, haka Allah yake so. Abin da yayi daidai ne, abin da yayi a shari'a daidai ne, nan ne muradin layi, nan muradin Allah yake bi. Abin da ya hukunta daidai, duk abin da ya hukunta. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da shugaba ya hukunta akan ra'ayinsa ya ce kaza, don ka duba to wannan wato hadara ma sai tafi manzon Allah akan wannan abin. Shi yasa a cikin hadisin nan na sahihi, lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Sai da Aisha take cewa ya Rasulullah, ma ara rabbaka illa yusaru fi hawaka. Ya Rasulullah, wato ina ganin Ubangijinka garaji yake cikin yadda kake so, abin da kake so Allah shi yake so, yadda kake so to shi ma Allah wannan abin yake so. Kamar haka za ka faɗa, garaje yake yi yake a irin a cikin abin da kake so, kake so kake buƙata, shi ma Allah nan yake bi, inji sai da Aisha. Shi yasa za ga a cikin shari'a ma sai ya tasarrufi abin da ya hukunta, sai ga eh shine shari'a, shari'a sai ta bi akan wannan. Kaga da aka zo fatahu Makka, an sani a shari'ar Allah, haramin Allah da bishiya ba a tsigewa a cikin haramin Allah. Duk wani abu ba za a kashe komai a cikin haramin Allah ba, amma a cikin haramin Makka. Amma da shugaban mu sallallahu alaihi wasallama ya shigo Makka, me ya faru? Bacin ya faɗa wa sahabbai irin abubuwan da Allah ya haramta a cikin garin Makka, ba a kaza, ba a kaza, hatta wato itaciyarta ba za ka cire ba. Sahabbai suka ce Rasulullahi illal izhira. To tsaure fa shi ma ice ne muna amfani da shi gurin kabarurrukan mu da wajen rufin ɗaki, sai ya ce illal izhira. To shi wannan na toge shi, bar da shi. Sai ya ce bar da wannan, kuma sai hadara Allah sai ta bi shi akan wannan.